Yanzu za ku ga ana ta cin fara, ana ta cin fara, ana ta cin fara, ana ta cin fara. To kawai wannan farar da ake ci dan kwalama ne, dan kwaɗayi ne kawai ake cin wannan fara. Sai wani ice, "Ai ni ba ma zan iya cin ta ba." To da za ka je ka bincika jikin fara, za ka ga tuni magabata marubuta suka tabbatar da cewa wannan abar jurada da ake amfani da ita ake cinta tana ɗauke da waɗansu sinadarai da za su iya ba wa mutane gudunmawa, ciki har da wani abu da zai iya magani na matsalolin ciwon shuga. Wannan bincike na sai da ya bani kwakwafin gano cewa lallai da za a iya samun faran nan, kar ma ka ci haka, ka niƙe ta, ka zuba ta a cikin yaji, ka juya ta. In za ka ci abinci, ka ɗiba ka zuba a cikin abincin nan ka juya, to zai iya amfanar da masu ciwon shuga. Kaga kenan ashe ba a banza ake cin faran nan ba, kawai ba ana cin ta ne don kwalama ba, a'a, ashe akwai wata fa'ida da za ka ga ana cin wannan abu. Haka kuma za ka ga ciye-ciyen da ainihin ƙasashen duniya suke yi, kamar China, kamar India da sauransu. To irin wannan abin nazari suke da lissafi da tunani da waye, shin waɗannan abubuwan da suke amfani da su na fili ne ko na ruwa ne da sauransu, me fa'idar su? Za ka ga akwai wani magani ko akwai wata natija da in ka ci wannan abin zai iya baka.